Camaro din da ake zo ake packaging din da su, it's not more than 13 million, 15 million. If the boy come and deny, I will buy the Camaro tomorrow, wallahi. I'm gonna buy the Camaro.
To, labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Ahmad XM ya ballo rikici da 'yan forex trading na arewacin Najeriya, inda Ahmad XM ya yi wani posting a shafinsa na Twitter, inda ya bayyana cewa a duk tafiyarsa da ya yi daga harkan trading tun daga ran da ya fara har zuwa yau, bai taɓa sanin wani profitable trader under forex trading ba. So saboda haka kyautan da zai bayar ba zai bayar a under forex trading ba. Kamar yadda dai kuke gani a sama, abubuwan da ya bayyana kenan, inda ya ce a yi masa tagging ɗin trader guda huɗu a maza, guda ɗaya kuma a mata, zai ba su kyautar dala 10,000 goma. In kai converting kuɗin Najeriya kama kusan miliyan 16 zuwa miliyan 17. Inda daga bisani wannan post ɗin da ya shine ɓata wa forex traders rai, suka fara mayar masa da zafin martani. To, bayan wannan post da Ahmad XM ya wallafa a shafinsa na Twitter, to daga nan ne fa aka fara rikici, inda wani dan forex trading ya fito ya representing din su ƙungiyar su na yan forex trading. Inda ya fito yawa Ahmad XM wankin babban bargo, sannan kuma ya ɗauki dala 10,000 ya sa a real account ɗinsa, ya shiga ya trading, kuma ya nuna wa duniya abubuwan da ya yi a ciki da kuma riban da ya samu da sauransu. Inda kuma shi ma ya challenge din Ahmad XM, inda in ya isa shi ma ya cika shege, to ya fito su ma ya yi irin wannan trading din, ya yi funding din kuɗi a real account, ya shiga ya samo riban da ya samu. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku.
Challenge you, Ahmad SM. If you are a real trader, come and do it the way I did mine. I funded the $10,000 today and I'm a live trade. I'm going to share with you guys just to know that we are not packing it. Like, we are not packing it.
You guys, as you see, we have already accepted his challenge and I funded the $10,000 account with my own money. This is a real account. I'm a live trade. This is it. My entry is very, very sniper. It's a sniper entry. Check. It is a real account. Real account, not a fake account. I challenge you. This is a challenge. If he's a real trader, you have to come and prove it first.
This is a trade that I took earlier this morning just to prove this boy that we are better than what he think. We are not a fake traders. We are real traders. We just decided to not to make noise on social media, but we are better than what you think. I challenge you to do it the same way that I did mine, because we know that you are not trading. You are after commission, and we are not after commission. This is the challenge.
Inda mutumin kuma ya kara da cewa duk wani maganganun da su Ahmad XM suke a maganar banza ne, saboda ko a duniya international level wanda suke ainihin trading da gaske, ba mu nan Afirka ba, kowa ya san cewa forex trading uba ne sannan kuma baba ne ga crypto trading, wanda kuma kowa ya sani cewa forex trading daga jikinta ne aka cire crypto trading, saboda forex trading tun kusan shekara 400-500 ana wannan harka, amma crypto fa fitowar Bitcoin ne ya saka aka fara yin crypto trading. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku.
Camaro din da ake zo ake packaging din da su, it's not more than 13 million, 15 million. If the boy come and deny, I will buy the Camaro tomorrow, wallahi. Yo, assalamu alaikum mutane na, this is the Forex Atal. Yau raina ɓaci, zan bada martani akan wannan post din da wannan guy din ya a Twitter din shi. Duk da ni bana Twitter, like a lot of mutane suna ta tura min da wannan post din a WhatsApp dina. Nace dole sai na fito na bashi wannan martanin a wannan page din. Ga nan na pinning abin da ya rubuta, za ku karanta ku gani. Yace, "I personally don't know any profitable traders from North." Wannan ba ƙaramin insult ba ne ma Arewa traders, ba ƙaramin insult ba ne. You as a mentor, you da kake ganin kanka as a mentor, Arewa mentor, you have to come and defend yourself. Ya kamata ka zo ka bashi martani, because mu yan forex trading ba ruwan mu da yan crypto trading. There is a respect between forex traders and crypto traders. Akwai wannan respect din. Forex trading baban crypto trading ne. Ba mu shiga harkan ku ba, ku ƙyale mu mu zauna in peace. Duk abin da muke, ba ku taɓa ganin na zo na taɓa wani dan crypto trading ba.